Kasuwanci na littafi na 19. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alinsa sabansa da wani suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin kasuwanci na, littafin da ya samu rubutu daga Asma Baffa, wanda ne Abubakar Sadiq namiji wanda ke karanto muku shi. A littafi na 18 mun dakata ne daidai inda da murna na zuba masa tare da miƙa masa kin karɓa yayi, ya ce hannunki aikin me yake? Da sauri na gyara zama kusa da shi, ya ce ba fa a dining ba ne, ba zan ji daɗi ba. Na ce ya zan yi to, ke kika damu na ci ai sai ki yadda kika ga dama. Ya faɗa cike da gadara. Cinyarsa kawai na zauna samanta sosai, bai ce komai ba sai lumshe ido da yayi ma. Na fara bashi a baki da hannuna, idan na bashi ba zai ko haɗiye ba ko taunawa, sai na ce ko ka ci mana, sannan zai fara taunawa. Yana yanga yana kumbura wai shi fushi yake yi. Amir kamar TV yake kallon mu, ya wuce gaban a share abin. Yanzu ma waya ayyan yake dannawa, ya ki ɗago kansa bare ma na bashi abinci. Nayi na yi na yi lallashi ya ɗago ya ƙiya, sai ma ya ƙara yin gefe da kansa. Ina bin sa da ƙyar na riƙe kan da hannuna na biyu na saita shi, ya kuma tsaya ƙiƙam. A haka ya ƙi buɗe baki, sai da na sa ɗaya hannuna na buɗe masa lips sai ya dantse haƙwara. Na sa kuma su ma duka na buɗe yatsuna na saka na ware su da ƙyar, ya hanga mai ɗan mitsitsin bakin nasa ya bar shi haka. Ai Amir tagumi ya rabka tare da samu gaba ɗaya zama da motibi yana ta dariya. Na sa masa abincin ya ƙi kulle bakin bare ma ya haɗe, nan ma hannu na sa na rufe na matse bakin sannan ya cinye. Haka yake ta bani wahala, idan na yi wannan sai na yi wancan, duk ya biya gajiyar da ni, ni kuma kamar ma dole sai ya ci haka nake so. Amir ganin gatan ayyan yayi yawa ma haushi da kishi ya dame shi, gashi wani abun yana sa shi dariya wata rana, amma kishi ji yake kamar ma ya mutu ko ya batar ma da ayyan, a ce yau shine ake masa haka, ai da ya fi jin daɗi. Muna zaune na zuba wa Amir, na ce gashi Amir kana shan kunun gyaɗa? In na sani ko? Ga abinci ma ka zuba. Ai ko baya sha ma sai ya sha yau, tunda ni ne girkin kuma daga da hannuna ya fito. Ya karɓa yana sha, ko kallon ayyan ma bai yi ba saboda haushinsa yake ji ya aure masa mofi. Amma ta wani fannin kuma yana godewa ayyan dan silarsa ne ma ya sani kuma zai ƙwace ni a nan gaba. Muna zaune sai ga Mina da Ma'isha sun ɗau wanka material ɗinsu na ankon birthday da za su je, wanda suka sha kyau ba a magana. Kamar yadda na ce haka suka zo gaban ayyan tare da durkusa suka gaishe shi cike da ladabi, sannan suka ce yaya za mu je birthday ɗin ƙawar mu ta school, a gidansu ake idan ka amince. Mamaki yayi sannan kuma ya ji daɗi, ga sista ɗinsu ba su nemi izinin ta ba sai shi. Gaskiya suna da tarbiyya, sun san ma me suke yi. Da murmushi ɗauki a fuskar sai ce shikenan, shine kuka sha kyau haka ko salon a dinga kalkale min mata na, gaskiya ni am a'a wallahi. Dariya muka yi gaba ɗaya har Amir. Amir ya ce wannan ma'ishan ai ta fi kyau, wannan Minas ta fiye iya yi da tsiwa, wai ita mai kwalliya, shi yasa ma bana kula ta ni. Dariya ne na ce wannan ai tsokana ce Amir, kana ganin yan mata an haɗu. Amir ya taɓe baki tare da cewa masifaffiya dai ta fasawa Khalil kai faran nan, wannan ai dukan mijinta za ta yi wata rana, shi yasa ma bata da saurayin kirki sai irin su Kwaja da Nasiru Opera. Ayyan ya sheke da dariya, kai Amir wani Nasiru Opera din ne kake nufi? Amir yana dariya ce Opera da ka sani dai wanda su ne fa suka aike shi aikensa su sa ido wajen wanda suke faɗa. Ai kyamara suke ba wa Opera saboda shige-shigensa ake ce masa Opera, kaga ko ina ma ka shiga ta Opera kai sacin zaka samu. Dariya muka dinga yi banda Mina da ke ta son yin kuka don an tsokane ta. Maisha ta ce wallahi mantawa ne sisa, ban ma faɗa muku ba, rannan ma a hanyar sukul wani ya dinga bin Mina ya ce sunansa Fela mai gala, wai shi ɗan rawar gala ne a kasuwancin ƙauye, ba ku gan shi ba. Ƙafafuwansa kamar ma na sauro, ya sha wandonsa Fela ƙato sai uwar kafaɗa kamar an sa riga a anga. Amir yana dariya ya ce ba kya da sa'a Mina, Allah ya yi a cikinsu za ki samu miji. Wai ya aka yi ne ma ke duk wankan nan naki da iya yin nan naki kike karewa a yaran su Sajida? Ni ma fa na ce dama yaran su ne fa ne. Dama yaran su ne fa ne. Amir ya ce sosai ma, ai Fela Gala shi ke sanar musu duk wani wajen casu idan za a yi show Saturday, Sunday, irin su ne fa, ai duk ba sa mu'amala da manyan yara. Ki kula Ki gani duk wata 'yar duniya mai ji da kanta za ki ga mace har mace ga kuɗi ga kyau, amma in dai lalatacciya ce ba ta taɓa kula mazan kirki, sai dai ki gansu da maza ƙazamai, garori, munana. Tabbas zancen Amir haka ne, na faɗa a raina. Duk haka 'yan bariki suke, kuma mace na ji da kanta, amma in ka ga wanda take kulawa suna harka sai ma ka sa kuka saboda tsabagen ƙazanta, ko in ce bai kai komai ba. Ayyan yana dariya ya kalli Mina da take haɗe rai kamar ma an mata wani abu. Ah, dole ta haɗa rai ai. Gashi kuma ta yi wanka kamar 'yar minista. Ya kasa riƙe dariyarsa, duk ya san yaran su Sajida ne suke tura su. Kar ku damar min mata, kun ji na faɗa muku. Kai Amir, tashi ka kai min su, direban ɗinsu dama baya nan, kaga kai ma ka ci wanka, ku je ko za ka samu wata operiyan a can kai ma ko? Wannan yarinyan ba ta da kunya, za ka ce na kai su? Magana fa na ce haba Amir, ka kai su mana, ku je ku dawo yanzu, ko dan ni ka taimaka. Amir ya ce a ransa dole na kai tunda umarninki ne queen mu fita. Tunda zan faranta miki ai dole in kai su. A fili ya ce sun ci darajar yaya Ayyan da ke, ku zo mu tafi, kuma ku tabbatar takalmin ku fes yake, kar a bata min mota. Mina sai harara take zuba masa har ma suka fita tare gaba ɗaya. Da sauri ya wuce wajen Hajja ya ce ku je jikin mota ina zuwa. Yana zuwa a wajen Hajja tana ta faman kurɓar kunu, ya ce Hajja albishirinki, na samo babbar hanyar maganin matsiyatan nan. Hajja ta ce menene ka samo, faɗa min ɗan albarka. Ya ce yanzu zan shiga jikinsu sosai, za ku ga muna mutunci da su sosai, zan kwantar da kaina a wajensu yadda za su yarda da ni. Kin ga kafin mu karɓi maganin da za mu sa musu na ƙulla alaƙa da su mai ƙarfi, ni sai na shige na aikata komai da komai. Ko ya kika ce? Amma in ba haka ba, ba za a samu matsala a wajen, za a iya samun matsala a wajen aikata abin da malamai suke so a kansu, tunda dai ba sa yarda da mu kwata-kwata. Don haka yanzu zan fara ƙulla, zan dinga kula su kullum, za ki dinga gani na a faɗin su, za mu dinga mu'amala har ma su yarda da ni cikin ƙanƙanin lokaci, sai kawai mu gama da su. Wani farin ciki ya kama Hajiya ta ce haka za a yi, yanzu ka kawo magana, yanzu kan ka kawo magana mai kyau, amma da ubanka ya zo min da ubanka ya zo min da wata maganar banza, ba basira ba wayo a ciki, to amma kana ganin za su yarda da kai, ka shige musu jiki har su yarda da kai? Amir ya ce har ma na yi nisa ma, yanzu ma mun yarda, sun yarda da ni, gashi nan sun ce na kai mata ƙannenta wani fati na dawo da su. Hajja ta miƙe tsaye da murna don manzon Allah fa. Ko wasa kake? Ya ce da gaske Allah, leƙa window ma za ki gansu, shi yasa ma na zo na sanar miki kar ma a kawo miki gulma ta ki yadda kin san muna tare ke nake wa aiki. Hajja ta ce yo, wa ma ya isa ya kawo min gulmarka dan albarka, ai ka san bana yadda da maganar su, ballantana ma kuma a ce a kanka ai ba zai yiwu ba. Dariya Amir ya ransa ya ce tsohuwa kenan, ni ma kaina nake gyarawa hanyar samun mufi da na aure ta, ina ruwana da wani kudirin ku, ke da su Abbi can da yawar ku ni bai dame ni ba. A fili ya ce Hajja me zan saya miki? Hajja ta ce abin da ka saba siyo min kullum dan albarka. Amir ya ce ai yau ba hanyar rago, babu hantar rago, ba hantar rago ma kaɗai zan saye miki ba, har da 'yan shila idan ma da ɗawisu, kai ko ɗawisun kike so ma duk inda yake zan shiga na kawo. Dariya Hajiya ta saki ta ce ko ma menene ma duk ina so tun da kai ne ɗan aljanna. Amir ya fita ransa fes ya tsara Hajja saboda ya san ana ganin sa tare da su Minat za a kai gulmarsa wajen Hajja ta daina yadda da shi. Yanzu ko ya kashe bakin 'yan gulma gabaki ɗaya, don duk wanda ya zo ma Hajja fafakansa za ta yi da masifa. Yana fitowa ya harari Minat, ke za ki shiga baya, Maisha ta ce za ta shiga gaba. Maisha ce za ta shiga gaba. Ta fi ki kyau kuma ta fi ki maza, a gani da mummuna a gaban mota ba zan yadda ba. Mina ta yi banza da shi ta shige bayan filleliyar motar Amir. Maisha ta yi shiga gaba. Amir shi irin 'yan tsaftar nan ne da shegiyar iya yi, shi a dole saurayi wankan ma da yake irin na mawaƙan Turai matasa irin su Justin Bieber da sauransu. Kowa ya ga Amir zai yi tunanin ƙwallon ɗan iska ne ko ta askin sama kawai ba sai an tambaya ba.
Wandunansa kansu na zamani ne, samari masu ji da kansu, duk da cewa duk matasan 'yan wanka ne a gidan su Amir, amma fa Amir shi ma mata rububinsa suke, gashi da wanka, tsafta, ga kamshi, kuma yana da kyau wanda ke jan ma 'yan uwansa, ballantana kuma gashi uwa uba yana da diri. Ayyan ne kaɗai ba zai ja da shi ba, dan Ayyan shi ya fi halittar kyau ƙoƙoluwa ma. Saboda shi Ayyan in yayi komai ma kyau take masa, shiga kuwa dama shi a Turai yake, kana gani komai a jikinsa yake, babu wasu 'yan dabarbaru, ba wasu 'yan dabarbaru aka yi ba, zallar baiwa ce. Shi kuwa Amir tsabar ƙaƙale ƙaƙale ne da jarabar son iya yi a ce babban yaro, sai da ya tsatso kayansa ya fito fili. Su Mujahid ma haka suke, shegun duniya ne wajen gayu. Suna tafiya a hanya Amir ya ɗaga waya, wata cikin 'yan matansa ta kira shi. Yanda ya kanannaɗe murya kamar Masar daunar Ramlat, yana rapping English kamar ma wani DJ Khaled. Baki Minat ta taɓe tana jin iya yin da yake faman ɗagawa, a ranta ta ce wannan wallahi irin mijin sista ne, har ma kusan halin su ma sai ɗai. Ayyan ƙarshe ne a komai. Bayan ya gama wayar ya wani rare kiɗan, ya wani ƙara kiɗan Naija kawai ke tashi yake kamar ma zai fasa mana kunne. Maisha ce mayyar rawa har ma ta fara yi a mota tana ihu o tare da ɗage hannayenta sama. Shi kuwa idan kiɗa ya yi kiɗa sai dai kaga ya buga steering mota yana juya kan mota kamar ma motar yake wa rawar. Yana yi da kansa, gashi duk baiti ya iya abin da suke cewa kamar shi ya rera ta. Dama ga motar ta sha tinted ta samarin zamani. Maisha yin abin da take, wata tana shigowa mai daɗi ta ce o ye, ta ci gaba da yi tana bi ita ma. Shi kanshi Amir ɗin ta ba shi dariya. Ya kalle ta ya ce ashe dai ke yar gari ce, kin waye, duk kin san waƙoƙin nan haka, amma kin iya rawa? Maisha ta ce sosai ma, ai wayar sista Mufi nake sacewa na je school da ita, na tura latest a wayoyin classmate ɗina. Duk wacce ta shigo ba ta wucewa har sai ta yi rawa. Amir ya miƙa mata hannu suka tafa ya ce kin birge ni ta gidana, ai kawai a shana. Ta ce tuni ma ai ba za a bar mu a baya ba, ina ji SS3 fa going to SS1, ai dole a je da mu. Amir ya ce yes so baby. Mina tana jin su suna ta yi cikin motar, ga kiɗa ga surutu suna ta yi da baki, gashi ana jin waƙar ana bi kuma da baki, ga rawa ana yi a zaune, gaba ɗaya sun gigita motar gabaki ɗayanta, ita ma rawa take yi. Minar kuwa wayarta take latsawa wacce Ayyan ya siya mata tare da ƙatuwar gaske. A wani ƙaramin hall ake yi amma ya tsaru sosai wajen saboda yarinyar dangin masu kuɗi ne, shi yasa ma aka tsara abin. Ashe yarinyar cousin ɗin Samira ne, ‘yan daba ce, Samira mai ‘yan daba ce. Ita ma Samira tana wajen, ita ce ma ta haɗa mata birthday party ɗin. ‘Yan mata irin su Mina duk su ne a wajen, an sha wanka da samari na school, yara tare da wasu kuma manya, sai ‘yan uwa. Yarinyar Husna ta sha wanka ana ta picture, wasu na rawa. Su Minan ma suka faka a wajen. Amir ya ce ki bari yarinya na kankaro miki girma a yanzu. Harara Mina ta watsa mata, ya ce ni da zan taimaka miki na featuring ɗinki a wajen nan. Maisha ta ce mu je tare yaya. Ni ka yi featuring ɗina ko kuma mu wa juna. Kina ja baby, kanki na kawo light wallahi, mu je. Ya riƙe wa Maisha hannu, Minan na gaban su, duk inda suka wuce sai an kalle su. Abinda Minar bata sani ba, an san Amir sosai, shi ma yadda yake nuna kuɗi da kalar naira yana ƙaryar arziki. Kusan dama daddy na Ayyan ya makalewa lokacin bai dawo Najeriya ba. Amir yake liƙewa daddy sai da yi suna sosai. Ko a TV za a nuna daddy zai buɗe abu sai kaga Amir a wajen. Tun yana ƙarami yake son a ce shi wani ne. Yayi suna duniya, yana yayi suna, yana son duniya ta san shi. Shi ya sa ma da farko bashi da kamar daddy, shi yasa yake masa ladabi sosai. Ganin hakan su Abi suka juya wa Amir hankali da girma sosai, sai da ya daina ma sauraron daddy gaba ɗaya yake bin iyayensa. Ai kuwa Mina ta sha mamaki yadda ta ga ana ta kallon Amir ana girmama shi. Mata na rububinsa har uwar gayyar Samira ta zo wajensa. Suka gaisa, ta ce ina Ayyan? Ya ce yana gida. Ko gaisa ka gaisar min da shi.
Wannan yaran fa ta fita tana mana wani kallon banza, tana ta kallon mu tace, amma wannan sun yi min kama da wata sosai. Yauwa, yarinyar da Ayyan ke aure ko? Amir ya ce kannenta ne. Samira ta ce, kai, amma yarinyar bata da kunya ko kaɗan, ina nan zan gyara ta sun. Nan take Amir ya canza fuska ya ce, ban gane ba. Ta ce, ƙwarai ta yi min laifi wanda ni kuma sai na nuna mata duniya ba kowa ake taka ake taɓawa a kwana lafiya ba. Amir ya fusata ya ce, lallai ke ma kuwa da kin tabbata. Lallai kuwa ke ma da kin tabbata wani in ya taɓa ka ya taɓa banza, kuma ba kowa ake taɓawa a ce za a iya ramawa ba, wani in ya taɓa har abada ba a iya ɗaukan fansa a kansa. Samira ta yi murmushi ta ce, ba irin mu ba wallahi. Minar ma ta ce, to ke har ma wace ce da ba za a miki kyakura ba, wata tsohuwar ma da ke? Samira ta ce, duk sai kun maimaita abin da kuka ce. Amir ya ce, Samira, kin san halina, ke yan daban naki ma ƙanana ne, kawai dai kallon ki ake ana tunanin kin wuce haka, amma baki kai ba. Wallahi wallahi kika sake wani abu ya samu Mufida, ki fara ƙirga kanki cikin waɗanda suka sheƙa lahira. Kin san mu, kin san halina, try me. Dariya Samira ta ce, Amir kenan, ko Ayyan da take matarsa bai ce min komai ba sai kai. Husna ce ta zo ta janye su gaba ɗaya tana, ku zo mu picture. Nan fa suka dinga ɗaukan hotuna har Amir ɗin ɗan shishigi, cewar Minat. ‘Yan mata kuwa jikin Amir suke faman mammannewa ana ɗaukan su. An yi wa Amir ma haka, ina ga Ayyan uban gayya kan da uban kyawawa, to shi kuma menene zai faru? Ina ga sai dai a sace shi a manna shi a jiki. Tun da su Mina suka fi naci gaba da bawa Ayyan abinci yana min yanga. Kai, tun da su Mina suka tafi na ci gaba da bawa Ayyan abinci yana min yanga, yana karɓa da ƙyar har na gaji dai na miƙe na bar shi a nan yana fushinsa. Kwashe komai ne na gyara ko ina aiki yana ta kallo na har magariba ta yi na shiga kicin zan mana dina. Ban san sanda ma ya je masallaci ba kuma bai dawo ba har bayan isha'i sosai. Su Mina suna gamawa Amir ya dawo da su gida, sai da ya tsaya ya siya musu ice cream, sai ba ya ce banda Minat ba ta da biyayya, nawa da na Ma'aisha ne. Mina ta ce, sanda zan sha ma ka sani ne, kuma sai na sha sai dai ka mutu. Ina gama girki na gyara komai na gidan, na yi wanka, na saka rigar bacci da turare, na kai wa Ayyan abincinsa yana ɗakinsa ya dawo, na ajiye na juya na bar ɗakin. Bedroom na je tare muka ci abincin mu da su Minat muka ƙoshi. Bayan ina dafawa na ci wani, dama na ci wani a kicin saboda tsaro ko Ayyan zai ce mu ci tare sai ya ga ina ci kaɗan kaɗan irin ƴar gayu ɗin nan. Muna gama muka yi brush muka kwanta tare da su kamar ma yadda muka yi. Mina ta ce, to yau kuma ba za a je hira ba? Na ce, ina ruwanki, sa ido ko? Mina tana dariya ta ce, a'a, mai da wukar ba ni na karzo mun ba. Sista, yau ba na jin daɗi. Dan Allah da zafi ko daɗi ne da shi, na san yanzu ma an gama. Amina tana dariya ta ce, a'a, mai da wukar ba ni na karzo mun ba. Sista, yau ba jin daɗi kenan. Dan Allah da zafi ko daɗi ne da shi. Na san yanzu an gama kwashe ki. Dukan wasa na kai mata ina dariya na ce, zan ci uwarki wallahi, uban kwashe kwashe. Uban kwashe ne aka yi. Ke ki bari idan kin yi auren kyaje naki kalar. Kwanan nan ma zan fara zuwa gyaran jiki, idan ma mun yi hutun su ko zan karɓi kuɗi wajen Ayyan, amma ba zan ce gyaran jiki zan yi ba, kar ma yayi tunanin ma shi zan wa ko son shi nake. Mina ta dinga dariya ta ce, sista, wa zaki wa gyaran jiki? To kya ji da shi can, sai ki zo nan ki ta mana mazancin da bashi ma da ba shi ne kenan ba, can kuma da kin je ki zage ku sha love. Oh, ƙarya nake miki kenan ko? Mina ta ce, to mu dai ki yi bacci dan Allah, mun gaji ma da labarin ki. Ke sista, sai ai ta bacci ki ce sai an zo bacci ki ce zaki ba mu labari, ko tsakar dare ma sai ki ce zaki tashi mutane ki ba su labari, to mu ba za mu ji ba, ya ishe mu yanzu. Na ce, Mina, kin farena ni wallahi tam. Ai kuwa sun yi baccin su wurin ƙarfe 12 na kasa bacci saboda tunanin Ayyan ya min yawa sosai, sai juyi nake ina tunano yadda muke murje juna, ina murmushi ni kaɗai, dan wallahi tallahi kamar wannan lokacin da yanzu muna nan muna tare muna abun nan ɗin nan kawai. Na tuna da abun da nake so mu yi shawara da Minar, aiko ba ɓata lokaci na juya jikin Minar da ke shakar bacci, na ce, Minar, ina girgiza ta. Tsaki ta ja tana sosa gefen kunne. Na ce, Minar, ki tashi mana. Na daka mata duka ta miƙe a firgice. Na ce, mantawa fa ne ban faɗa miki ba. Wai don Allah a rannan ki ce kika ce kin ga alamar Ayyan kamar yana sona?
Wani takaici ya kashe mini, ta ce, "Yanzu akan wannan zaki tashe ni kusan ƙarfe 1n dare?" Na ce, "Ai gwara ma na ƙara jin gaskiya." Cikin magagin bacci Mina ta ce, "Baya son ki ko kaɗan, ya tsane ki ne sai kin kasa ganewa, ba kya birge shi ko kaɗan." Ta koma ta kwanta sai baccinta take. Ni kuwa gaba ɗaya na ji duniyar ta kife min gaba ke ɗaya. Nan da nan zazzaɓi ya fara kama ni mai zafi, ga baƙin ciki. Mina ta gano Ayyan baya sona, bana birge shi. Nan na yi tunanin yes, gaskiya ne, tunda ko yabona ma baya yi, bai cewa baya cewa ina da kyau, baya cewa na haɗu. Wannan ya nuna ya tsane ni sosai ne kawai dai. Sai na fashe da kuka, na dinga yi da ƙarfi a saman bed cikin bargo. Duk na bi na hana Ma'aisha da Minat bacci da kuka na, sai ma ƙara ƙarfinsa da nai, sai tsaki suke suna juyi. Su fa san ma ba sa ƙaunar bacci tare da ni dama tun asali ma, tun ammana da rai, saboda tashin su ne nake hana su bacci. Lokacin ina sana'a a gida tare da amma, cikin dare zan tashe su na ce sai mun yi sallah kuma mun lissafa kuɗi, ko na fara ba su labari ya za a yi a tara kuɗi ko tattali. Idan kuwa na yi sana'a ban ci riba ba ko jarin ya karye, to fa sun ga ta kansu, kwana ma zan yi ina kuka akan gadonmu. Amma wata rana sai ta jawo amma wata rana sai ta jawo yo sandarta ta kwandala min a kai, sannan na yi shiru, don ni bacci bai dame ni ba dama da yawa. Na riga da na saba da jarabar neman kuɗi, ban fiye bacci mai yawan gaske ba. Suna ji na kalar kukan da nake, har ma mai jiniyar motar yan kwana-kwana ina yi, ina ta kuka na dai. Mina ta sa hijab ta fice har ma saman Ayyan, dan ita ma ta ma manta ma ta ce Ayyan baya sona. Cikin magagi ta faɗa min, ta fara min knocking. Ta yi wa in ta fara knocking. Ta yi wa Ayyan ya zata ni ce, sai ya ji muryar Mina, a firgice ya buɗe, tunaninsa wani abun ne ya same ni. Ta ce, "Wallahi yaya mu dai ka zo ka tafi da ita, ta dame mu wallahi, sai kuka take ta hana mu bacci. Ko ka canza mata ɗakin ta ita kaɗai, mu takura mana take. Me ya same ta?" "Ba komai, mu ba mu sani ba, dama haka take. Ko a gida ma idan ma ta faɗi a business ko jarinta ya karye, to sai ta kwana tana uban kuka har sai ta yi zazzaɓi." Ayyan ya ce, "Akan kuɗi?" Mina ta ce, "Sosai ma, wata rana akan ₦100nta ya faɗi a kasuwa sai da ta kwana tana kuka, ƙarshe sai da aka mata alluran zazzaɓi saboda kuka." Duk daren nan sai da Ayyan ya dinga dariya. Mina ta ce, "Ranar da jarin awarar ta ya karye aka rasa 1,000, mun zata wallahi ta samu taɓin ƙwaƙwalwa. Ni dai ka je don Allah ka ɗauko ta a can, ta dame mu wallahi." Maisha ma tana zaune ba bacci, babu bacci, kuma gobe muna da test a school. Mina na gaba, Ayyan yana bayan ta, suka je har bedroom ɗin. Yanda nake haka take, sai kukana nake. Muryan Ayyan da na ji ta sa na ƙara ci gaba da kukana. Na ci gaba da yi da ƙarfi. Na ci kwikwiye kaina a bargo, ga uban gumi na haɗa. Ya ce, "Ke menene haka? Amma an yi girman banza babba da ke, to waye zai wa wani faɗa kenan?" Na ɗauka ma lallashinta ya zo ya lallaɓe ta ta tafi ɗakinsa, sai kawai na ji ya rufe ta da bala'i kamar mai aljanu. Na dinga shure-shure a cikin bargona, na ƙara ci gaba da kukana, ina wayyo marainiya ni zan mutu. Mina ta ce, "Ba za ta fai shiru ba wallahi, sai a kwana a haka ma da ita, gwara ma ka ɗauke ta kawai ku je can, in ya so ka zane ta ma, ni ka bar mu mai baccin mu." Maisha ce, "Wai me ma aka yi mata ne?" Tana ta dariya ta ce, "Wallahi sai samu fi ba za ta girma ba, ko ni na fita wannan, ko ni na fi ƙarfin wannan kuka, dama ta saba abunta." Ayyan ya ce, "Don ku ne kawai za ta hana ku bacci, amma da ba zan kalle ta ba, da shekara ma tana yin ta ga dama." Mina ta ce, "Don Allah ka rufa mana asiri ka ɗauke ta mu yi bacci." Ayyan ya fara ƙoƙarin janye bargon da nake ciki yana tsaki. Na ce, "Wallahi tun da ya tsaki ba zan je ba, a ba ne ne kukana." Da ƙarfi ya fisge bargon ya hau saman bed ɗin ya dinga. Yanda nake ƙwacewa ina burbuɗan hawaye, ina bubbuge hannayensa, riƙe biyu, na kasa motsi lokacin da ya samu ya cafko ni. Sai kukana nake har da hawaye kwara-kwara. Ya samu bakina ya sa yatsun hannunsa don mugunta ya dinga dalla min yatsunsa kamar ma harbin kunama. Babu shiri ne shiru. "Tashi, tashi mu ta fito," ya ce. Na ce, "Ba zan je ba." Aiko ya make baki, ya make baki na, na ji zafi sosai. Na ce, "Zan je wallahi, kai haƙuri." Mina sai dariya suke yi, fige ne na jana fi. Ya ce, "Ku sha baccin ku, yau za ta gane kurenta." Mina ta rufe ƙofa ta ce, "Wanne za ta gane kurenta? Wai mu za a wa wayo? Ku je dai ku sha iskancin ku, ku yi abin a kai."
Wani irin za ta gane kurenta kuma, wai mu za ma wayo. Na ce ba zan je ba. Ta wani mu za ma wayo za ka ce wani za ta je ta gane kurenta, ku je dai can ku karata. Mina ta rufe ƙofa ta ce wanne za ta gane kurenta, wai mu dai za ma wayo, to ku je dai ku sha iskancin ku, ku yi lub abun da shi kanshi ma kasa bacci yayi, dama hakan yake so. Na gane ku ai, wallahi tallahi da ma ban je ba. Haka ta faɗa. Ai kuwa kamar Mina ta sani, yana kai ni beton ya fara masifa, yana min faɗa, ke baki ma san kina shiga hakkin su ba, ba kyau takurawa rayuwar wani, yara suna so su yi bacci kuma a gaban su ƙannenki ne kike musu kuka, ai ba su ake wa ba, matan aure ne gida suke wa kuka. Ba su ake wa ba, matan aure mai gida ne suke ma kuka ba wani ba. Idan ma shagwabar ki kike ji, ki zo ki min mana, ni zan ɗauke ta ba so ba. Na ce to ni me ne abin da fushi kake da ni? Ya ce ba dole na yi fushi da ke ba, muna business ɗin mu, kin zo kin ce Amir yana da kyau, ke yanzu za ki ji daɗi na ce Mina ce mai kyau ba ke ba? To ai ni ma sau nawa ma ka ce Mina ta fi ni, wannan ai cin fuska ne. To ki kiyaye, yanzu duk kin sa ma na fasa baki kuɗin business sai an sake sabo. Ni ma daɗi na ji zan masa wayo, na ji daɗi na ce to a sake sabon mana, wa yake jin tsoro, tunda kuɗi zan samu sai na samu wanda ma ya fi na dama. A ransa ya ce lalle mu fi da yarinya ce yanzu ta yadda. Ni ma a raina na ce daɗi a banza kuma a bani kuɗi, ni ce da riba. Ka haɗu da ni. Muryarsa na ji ya ce to yanzu duk kukan nan naki da shagwabarki, maza sauke ta a kaina ki samu kuɗi kuwa da yawa yarinya. Na ce ai ba sai ka ce ba, yanzu zan nemo hanyar arziki na mota, gida da ƙasar waje, ko da ƙafar katako ne sai na je da ita. Jikinsa ya jawo ni muka faɗa saman bed da kunya na fara kuka irin na ɗazu. Shi kuwa lallaɓa ne ya fara yana menene Pretty na, me ya same ki? Na koma shagwaba kala kala yana biye min tare da fara sarrafa ni. A raina na ce da haka kawai ina canza zan da haka can zan je in kwanta. Tun da haka ne na gano yadda zan dinga baki aiki idan ma kin yi baccin. Ayyan kuwa a ransa daɗi yake ji mara misaltuwa, yana gode wa Mina, dama ya kasa bacci ko kaɗan don yana da buƙata ta, amma ni kuma na je na laɓe na ƙi zuwa inda yake. Kwance nake a jikinsa na lafe lub, muna huce gajiyar harkoki da muka kwasa, don mun kwashi harkoki ba kaɗan ma. Kin taɓa soyayya ke? Kin taɓa soyayya ne Mufida? Na ji muryarsa yana tambaya ta. Wow, yadda ya furta Mufida kamar ma wasu aljanu ne suke faɗa, saboda ma da daɗin sunan ba a cewa komai. Kamar gaske na ce eh na taɓa yi. Gabansa ya faɗi sosai, ya shiga damuwa har ma kishi ya cika shi. Ya daure ya ce dawa? Kuɗi. Na ce kuɗi. Na ce ina na san wani so, ina na san ni wani so, ban san komai ba, ainihin imani na kuɗi. Ni kuɗi ne masoyina. Dariya yayi a ransa, ya san ban san ma kuɗin ba, ban ma san daɗin su ba, amma ina ikirarin na san kuɗi. A fili ko ya ce yanzu idan na baki miliyan 1 a hannunki me zaki da ita? Yanzu duk kuna ci kuna sha da sutura ga school ba kwa da matsala da ita. Ta ya za ki kashe miliyan 1? Faɗa min na ji. Kwanciya ta na gyara a jikinsa tare da faɗawa dogon tunani ta yadda ma zan kashe kuɗin da ya faɗa. Na gama tunanina na ce na dinga cin kayan daɗi, na fantama, na sayi kaya irin na matan shugaban ƙasa, da dinga zuwa wajen da ake gasa kaji ina ci, na sayi fili ƙato da mota. Dariya ya ce to kuna da motar hawa duk wacce kuke so akwai. Me kike so ki wanda babu a gidan nan? Sannan kuma kuna ci na wajen ma aiko kuna ci. Ai to ni dai ina so a ce ni ma ina da nawa na kaina ba na wani ba. Saboda me? Kayan mijinki ai naki ne. A'a ba nawa ba ne, kafin ma a baka ma ai sai kayi yar murya ko kuma a dinga ɓata rai ko ka san mutum ke ebowa ya baka wata rana ko a ƙasa ake ɗiba wallahi sai ya gaji. Sannan maza dan suna ma abu sai su yi ta juya ka ana ma kallon wata 19. Matan Hausawa kenan ke kike nufi duk abin da yasa suke karatu da aikin gwamnati don kawai su samu kuɗi ba sai sun saurari mijinsu ba.
Kuma most of them ba dan Allah suke so su samu kuɗin ba, kawai biyayya ce ba sa so su yi wa mijinsu, shi yasa ma suke neman kuɗi. Ya fita ki fita, bai isa ma ya saka ki yi ba. Wani ma in kuɗinta ya fi na namiji zai sha wulakanci, dole shi zai kwantar da kai yana mata biyayya, in ba haka ba kuma sai ta bashi ta ƙara masa wuta. Na ce haka ne, ko ilimi mace ta fi namiji, sai kaga ko kuɗin albashi ya ɗauka ita zai kawo sai yadda ta yi da shi. Shi yasa ma maza suke tsoron auren macen da ta fi su ilimi ko kuma ta fi su albashi, saboda matan Hausawa ba su iya samu ba. Mace daga tana ɗaukan ɗan salari sai ku ga ta fara wulaƙanci, kowa taka shi take ita mai kuɗi. Don Allah mata mu gyara halayyarmu. Wasu gidajen su in ka je da ƙyar ma suke kallon ka ma bare mutunci ya haɗa ku, saboda tana ɗaukan salari. Mazan san ba sa jin daɗin su, ga jarabar son kuɗi da neman kuɗi, aje a nan aje a nan, babu hutu, babu lokacin mai gida, kuma bai isa ma ya ce komai ba, ta fi ƙarfinsa sai abin da ta ga dama. Idan ma kishiya zai yi cewa za ta yi ƙara me ya dame ta, su je can su ƙarata da kuɗi na, me nake nema a wajensa, ko saki na ma yi ma zan iya riƙe kaina da yarana. Abun haushin kuma da za su rabu sai a ga ta koma bin maza ƙanana ta kashe musu kuɗi ta kasa taimakon mijin nata da su. Mun daɗe muna hirar mu da shi yana wasa da dukiyar Fulani na, wani daɗi na shiga ta, na juya ina fesin ɗinsa tare da ƙara shigewa jikinsa. Ya ce ya dai, wani son sa nake ji yana ratsa ni ta kowace gaba da ke jikina. Bakina na sa ina lashe lips ɗinsa kamar mamayya, nan ma haka muka ƙara birkita kanmu. Mun daɗe muna faranta wa juna rai. Ni kam yanzu son Ayyan ya gama gargazar min zuciya. Kwakwaran numfashi ba na iya yi sai da tunaninsa, komai na asa birge ni yake yi, ji nake ma kamar a buɗe min a haɗe mu na zauna jikinsa har ma abada. Abun ma fa ya wuce gona da iri, yadda nake jin son Ayyan ya zarta ma hankali da mamaki. Mamaki nake yi, bana da burin ma da ya wuce na ganni tare da shi ina jikinsa. Kallon Ayyan kaɗai idan ina yi a cikin gidan gaba ɗaya sai na ji daɗi da sanyin mara misaltuwa. Na yi wa zuciyata faɗa, abun ya ci tara. Ko shi ma sukul idan na je ba komai nake gane ba, kawai da tunanin Ayyan ya fiye min komai a duniya. Kwanaki sun ɗan ja, Amir koyaushe ma yana faɗin mu, kusan kullum sai ya zo. A nan yake cin lunch da dinner, haka kullum suke faɗa da Minar. Maisha ce ta ƙawarsa, kullum suna tare suna danna waya da jin waƙoƙi, aikin su kenan. Minar ba ta da time yanzu, karatun WAEC da NECO suke yi. Maisha kuwa za a shiga SS1 kwanan nan. Ni kuma ina SS1 going to 2, saboda ya an tsallake min JSS3, ban ma ƙarasa ba aka saka ni a SS1, shi yasa ma. Amma da Maisha ma ta fi ni class. Maisha ta zama 'yan mata saboda kansu ɗaya da Minir, kusan ma ta fi Minir girma ta da wasu abubuwan, saboda dama tana da saurin girma, yanayinta ma ya fi na Minir. Tsayin kafa ta yi sai karen tsema ba Mina ce yayarta ba, saboda da zama suke yawan yi da Amir. To masu saurare, a nan gurin za mu dakata sai mun haɗa littafi na 20 don ji yadda abin zai kasance.